Assalamu alaikum. Sunana Maryam. Fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Shin kun san me na zo muku da shi? Yau na zo muku da wata dama ce kyauta. Wani NFT ne a wata exchange mai suna OKX da suke bayarwa. Wannan NFT ɗin ya kai na ₦40,000 a kuɗin Najeriya. Wanda abu ne za ka yi ba wahala. Akwai bidiyo cikakke a YouTube channel ɗinmu mai suna Murya Arewa Hausa 24 TV. Kar ka manta an ka je ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai duk wani abu in mun ɗora. Sannan akwai komai da komai a description. Wannan shine ne tsarin yake. Ku duba masu kallon a TikTok kuma ku duba comment section, za ku WhatsApp number ɗin mu, sai ku yi mana magana domin ƙarin bayani. Na
Bye. Tabbas abinda Maryam ta faɗa haka ne, ni kaina Baba Tsoho na shaida. To, idan a YouTube kake kallon mu, akwai bidiyo a gaba. Wanda kuma suke kallon mu a TikTok, sai su duba comment section, akwai lambar da za su yi mana magana domin a guiding ɗinsu. Idan kuma dama TikTok ne, idan kuma dama YouTube ne, in ka gama kallo za ka duba description. Bayan wannan bidiyon da muka yi, a gaba ne bidiyon yadda ake komai yake, duk a haɗe yake, ɗaya bidiyo ɗaya ne. Ni kaina Baba Tsoho wannan abun ya burge ni, ma sai an yi da ni. Baba Tsoho yake magana.
Rahmatullah jama'a, barkanmu da safiya, fatan ana cikin ƙoshin lafiya, fatan kuma an yi sahur lafiya kuma an sha ruwa lafiya. So alhamdulillah, barkanmu da sake saduwa a wannan YouTube channel na mai suna Murya Arewa Hausa 24 TV. Jiya mun sa muku post episode ɗinmu na labari da muka fara kawowa. So daidai mun san mun ɗan yi wasu kusakurai a ciki. So amma Allah da na gaba za mu gyara. Zai fi wannan fitowa sosai, zai fi wannan ƙayatuwa insha Allah. So ku ci gaba da bibiyar channel ɗinmu. Idan yau ka zo, kai mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. In kuma kana nan, kasance da mu domin a koda yaushe muna kawo maka abubuwa da za su ƙara da za ka ƙara da su. To kamar da kuka gani a jiya, shekaran jiya na kawo update. So a yau ma na zo da update, kuma update ɗin nan free ne. Kuma wannan update ɗin gaskiya kar kai wasa da shi, kar ki wasa da shi, don kuɗi ake samu sosai. Kuma a harka ne na ɓangaren na crypto, na exchange. Sannan bayan wani bidiyo da zan yi bayan daga wannan, akwai wani bidiyon da zan yi, akwai kuma wani na gaba. To a na gaban akwai class da nake so zan koyar da mutane a ɓangaren crypto. So ga wanda suka ji wannan bidiyon suke da ra'ayi, so a description za ka ga WhatsApp number ɗina, za ka iya min magana so da za ka yi booking. Yawwa, so zan fitar da komai da komai insha Allah, da kuma ranar da zan fara insha Allah. So a bidiyo na bayan wannan ne wani, so a na gaban zan yi bayanin wasu abubuwa kaɗan daga cikin abin da zan yi insha Allah. To kada in cika ku da surutu. Kar ku manta, ko da yaushe link ɗin abin da aka yi bayani yana description. Yanzu a description, wasu ba san description ba, zan nuna mana yanzu description. Idan ka je a can zaka ga WhatsApp number ɗina, link ne, in ka danna zai kawo ka. Sannan idan ka za ga kuma group ɗinmu na WhatsApp. So idan aka ce maka description, idan ka kalli bidiyo ko kuma ka zo kan bidiyo a YouTube, ga YouTube ɗinmu nan yana launching. So bari in je channel ɗina. Yanzu ga mu a cikin channel ɗina. Yanzu wannan shine bidiyon da muka ɗora last bidiyon mu na jiya, wanda sunan labarin da muka fara kawo Bari Ya Huce season 1 kuma episode 1. So idan aka ce maka description, da ka gama kallon bidiyo, nan gurin ƙasan nan ga wani guri mo, Idan ka taɓa mu, wannan shi ake kira da description nan gurin. Wannan follow our official TikTok account. In ka kalla, ka iya following TikTok account mu, official TikTok da. So a nan gurin duk wani abu da aka saka, kun ga description a nan zaka gan shi, duk wani abu. So wannan shine description. So wani update din shi ba link bane ba, akwai link din, amma shi link din wata exchanger ne da ake kira OKX, OKX exchanger ga ta nan. So wannan exchanger a ita ake samu NFT ne na worth of dala 55, almost 40,000 dai da dan wasu abubuwa da dan wasu hayaniya kenan, kuɗin Najeriya. Kuma in dai har kayi za ka samu. So yanda abun yake, zan ajiye link din ita OKX ɗin a description. So wannan link din na OKX din shi zaka wannan link din na OKX din shi zaka danna domin ka buɗe ta, domin ka yi rajista da ita. Yawwa, sannan idan muka ce maka kai mana subscribing, so kai da ka zo ba za ka ga wannan ba. Yanzu bara in gwada mai unsubscribing sai ku gani. So kai da ka zo, a yayin da ka zo channel ɗin mu, za ka ga nan gurin, sai ka danna subscribe haka, ga alamar ƙararrawar da muke faɗa. In ka danna, za ka zaɓi all. So mun gode, sai a kokarta a yi wanda ya kalla da bidiyon. So mu ci gaba da bayanin mu. OKX Exchanger ɗin nan, za ga link ɗinta, za ka je ka yi rajista da ita. A taƙaice, rajista da ita ba shi da wahala. Yawwa, idan ba gane ba, WhatsApp number na yana, za ka iya min magana ta WhatsApp sai mai guiding ɗinka. Kawai email ne, sunanka, lamba da dai sauransu. Kuma ana yin verification da ID card, da national ID card. Ina tunanin slip ne, yawwa, na takardar nan, na san zai wuya baka da shi. Yawwa, kuma idan baka da shi ma, kamar irin ko ya bata ne, so ina fitarwa ina dawo da shi, in dai da NIN number din ko kuma da number wayar da ka yi shi, so zan iya dawo maka da shi insha Allah. In kuma already ka linking din shi da BVN ɗinka ma, za ka iya biyan BVN, za ka iya ba da BVN, sai a fito da ita. Za a ga wannan info, za a ga wannan number wayan, ko da number ya bata ko baka ko ka manta shi, so za a ga number wayan. In dai har da ita kai linking, so za a dawo ma da ID card ɗinka, zai zo kalan wancan, amma wancan ya mafi wancan features. So wannan shine, kada in cika ku da surutu. So yanzu idan shi abun ba link bane ba, bayan ka saita exchanger, ba link bane, hoto ne. Yanzu a WhatsApp ɗinmu, kun ga wannan shine ainihin official group ɗinmu wanda za ka yi join. A description za gani. Wannan shine, kun ga wani guri nan QR code, kun ga wani guri nan QR code. So kai da za ka wannan ɗina, ni zan yi inviting ɗinka ne zuwa cikin abu. So idan kai min magana a WhatsApp, zan tura maka da wannan hoton. So yanzu za mu je cikin ne ku ga yadda ake yin abin, ku ga yadda ake yin abin. Yawwa, a wannan kenan, za ku ga yadda ake yin abin. Wannan hoton dai dole sai kana shi zaka samu wannan NFT din. So in kai min magana, zan baka shi domin ka wannan din shi yasa sannan ba na a description. So yanzu idan muka shiga, ga OKX kamar haka. OKX exchanger ce kamar kowace, kuma ɓangaren ajin crypto da za mu koyar da ita yadda ake amfani da ita, yadda ake buɗe ita, da kuma ɓangaren Binance da ma dai KuCoin, kusan dai su ne aka fi amfani da su. So a yayin da ka zo, yawwa, so a yayin da ka zo OKX ɗinka, yayin da ka zo OKX ɗinka, exchange ɗinka kamar haka ko. So kai da ka zo buɗe ta, idan ka danna link, ba za ta wai buɗe maka direct ba, sai ka yi rajista kamar yadda na faɗa. In ba gane yadda aka yi wani abun ba, ka iya min magana a WhatsApp ka screenshot, sai na guiding ɗinka. Yawwa, sannan ka zo sai ka ƙoƙari ka saving number na domin wasu updates ɗin, kuma ka shiga group ɗin. So ita OKX exchanger ɗin, ita exchanger ɗin haka take. Yawwa, komai ana yi a cikinta, zaka sai dala, aka yi komai. So duk a wancan ajin da zan koyar, a nan ne zan nuna muku yadda za ku yi komai insha Allah. A next bidiyon da zan yi na biyu, so shine zan yi bayanin yadda ajin zai kasance insha Allah. So akwai exchange, akwai wallet. So wallet ɗin zaka buɗe, yawa, ba exchange. Exchange in ka dole sai ka buɗe shi sannan zaka iya buɗe wallet. Ga wani guri wallet, so za mu shiga wallet. A yayin da ka shigo wallet kamar haka, so ga wani guri scan. So wannan abin da code ɗin da zan baka, amfanin sa a nan ne, a wannan scan ɗin zaka yi amfani da shi.
Kun gane? So a yayin da ka samu wannan hoton na code da ke da tare da QR code, sai ka danna nan gurin. Idan ka danna scan, zai maka haka. So tunda wayanka ba wayanka ɗaya ne, akwai wani guri ta nan sama, album. So bari in shige shi. A yayin da ka shiga album, direct zai kai ka zuwa wayanka cikin hotunanka da kake da su. So kamar yadda kuke gani, wannan shine hoton, kun gan shi. So a yayin da ka zo, kawai za ka danna kanshi ne. Kana danna kanshi zai buɗe, zai maka processing, sai ka jira. Da ya buɗe, zai ce maka already ka samu NFT na $55. So za ka ga wani guri da aka ce claim, sai ka danna claiming. Yawwa, so sai kai claiming. Ina ga akwai next bidiyon da zamu kawo, shine bidiyon yadda zaka sai da shi NFT din bayan ka samu. So na farko dai ka fara samu din. So kamar yadda kuke gani, ga crypto a nan, ga NFT. Za ga wajen da za ka yi claim bayan ka yi scanning ya wuce successfully. So in kai claim, kun gan shi nan, ga shi nan OKX trading reward, ga shi nan na samu. Ga wani ma da suka bani special survey. So yanzu kawai sai dai a zo a sayar, an riga an samu. So za mu kawo bidiyon yadda za ka yi ka sayar. In dai kai claiming, ka zo nan ka ga NFT ɗinka ɗayan, shi kuma da ka fito ka dawo, kana zuwa NFT, shi ma za a ce kai claiming ɗin shi, wannan ɗin kenan. So in kai claiming shi, wannan ban san kuɗin shi ba, wannan dai $55 ne. So in dai ka samu, sai ka jira za mu bidiyon kuma yanda za ka sai da shi, insha Allah, shi ne next bidiyon mu. So mun gode, sai ku ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing kuma alamar ƙararrawa domin mun ɗora ɗayan bidiyon ya zo gare ku. Yawa, so zan ba da link ɗin exchanger, sai ka ƙoƙari ka yi rajista da ita, sai ka buɗe wallet ɗin. Ita ma wallet ɗin buɗe ta ake, kamar irin su Trust Wallet ne misali, ana ba da, amma ita Web3 ce. Suna ba da wasu code guda 12 kamar na Trust Wallet. Kar ka sake su ɓata, ka samu guri mai kyau ka adana su. Zan yi recommending ɗinku zuwa Google, zuwa Play Store. Akwai wani application a Play Store, akwai wani application a Play Store mai suna Keep. Keep, in ka rubuta Keep kamar haka, sai ka sa Notes, kun gan shi. So wani application ɗin ba shi da yawa, MB sa 7.8 MB ne, sai ka ɗauko shi. So wani application ɗin za ga wajen mutum biliyan 1 ne suka ɗauko shi, ne na ainihi na Google. A shi za ka iya ajiye duk wani document ɗinka, duk wani document ɗinka za ka ajiye. Za ga wani guri plus bayan ka akan email ɗinka ban zai zauna. In dai email ɗin yana nan, ko ka canja waya, in ka ɗauko shi ka saka, in dai email ɗin ka fara sa shi kan wayan, kana sakawa ka je ciki, ka je in kana da email da yawa, kana zuwa sai ka nemo ainihin email ɗin da kasan document ɗin na kai, kana dubawa za ka gani. So in ka je ka ajiye shi a nan save, kuma ma dai ka sake rubuta shi a takarda, ka samu guri ka ajiye. So insha Allah wannan shine. Na gode. Yanzu dai duk wanda yake so zai mun magana, sai in bashi wannan hoton. Sai ka fara rajista da exchange, sai ka mun magana, sai in baka hoton. Na gode. Kar ka manta ka danna subscribing da alamar ƙararrawa.